لأنك الله قلبي كله أمل، لأنك الله روحي ملؤها الألق، لأنك الله لن أختار لي ملكا، أنت العظيم الذي في ملكه أثق.
بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له إله الأولين والآخرين، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله الأمين، صلى الله عليه وعلى آله وأصحابه أجمعين وعلى من صار على نهجهم واهتدى بهديهم إلى يوم الدين. أما بعد، ‘Yan uwa masu albarka duk inda kuke a faɗin duniya, ina muku gaisuwa irin ta addinin musulunci. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Barkanmu da wannan lokaci, kuma barkanmu da sake saduwa a cikin wannan shiri namu mai tarin albarka. Wannan shirin da aka yi mishi take da li'annakallah da harshen Larabci idan ba ku manta ba. Wato shiri ne da yake mana bayani game da sunayen Allah da siffofin shi, yadda za mu san wa'innan sunayen mu kuma san ma'anoninsu, kuma mu roƙi Allah Tabaraka wa ta'ala da wa'innan sunaye. Idan ba a manta ba, cikin ma'anan ihsa, wato kiyaye sunayen Allah da muka yi bayani a baya, daga cikin ma'anonin al-ihsa yana nuna cewa ka san wa'innan sunayen, ka haddace su, bayan ka haddace su ka san ma'anoninsu, bayan ka san ma'anoninsu sa'annan kuma idan ka tashi addu'a ka roƙi Allah da su. Daga cikin kuma gwanin cewa wurin kiyaye sunayen Allah shine kowane suna na Allah Tabaraka wa ta'ala sai ka ɗauke shi ka sanya shi ga wato gaba ga bukatarka da ta yi daidai da wannan sunan. Kar ka rinƙa saɓawa. Idan kana neman gafara, kar ka kira Alqahar ko Azizun Dhuntiqam. A'a, idan kana neman gafara ka kira Al-Ghaffar, ka kira Al-Ghafur. Idan kana neman rahama ka kira Ar-Rahman Ar-Rahim, haka da sauransu. Kuma masu kallon mu, idan ban manta ba, a shirin da ya gabata mun yi bayani akan, ko muna kan bayani akan ɗaya daga cikin sunayen Allah, Al-Hafiz. Allah shine mai kiyayewa, yana kiyaye bayin shi, yana kiyaye aikace-aikacen bayinsa, yana kiyaye kuma wato bayinsan daga fadawa cikin ababen da za su hallaka ko zai ja musu hallaka, yana kiyaye su daga fadawa miyagun wato zunubai da za su zama sanadiyyar shigan su wuta da sauransu. Mun faɗi ma'anan Al-Hafiz da yawa idan ba a manta ba. Daga ciki, kullum ka kasance kana roƙon Allah Tabaraka wa ta'ala ya kiyaye ka. Shi yasa a cikin ambaton Allah, cikin addu'o'i da Annabi sallallahu alaihi wasallam ya zo mana da su kuma ya sunnanta mana cewa wayannan addu'o'in za mu rinƙa roƙon Allah da su safiya da maraice ko da yaushe. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya sunnanta mana cewa da safe ko da maraice mu roƙi Allah cewa Allahumma ihfazni min bayni yadayya wa min khalfi wa an yamini wa an shimali wa min fawqi wa a'udhu bi azamatika an ughtala min tahti. Allah, ina roƙonka, ihfazni min bayni yadayya, Allah ka kare ni daga gaba gare ni, duk wani sharri da zai zo min ta gaba ka kare ni. Li'annahu huwal hafiz, saboda Allah tabaraka ta'ala shine mai karewan, shine mai kiyayewa. Wa min khalfi, Allah ban da ido ta baya, duk wani sharri da zai zo ya cizge ni ta baya, ya Allah ka kare ni daga shi. Wa an yamini wa an shimali, Allah haguna da damana, damana da haguna duka ka kare ni. Addu'an da kake ma Allah kenan kullum. Wa a'udhu bi azamatika an ughtala min tahti, ya Allah kar a kawo mun farmaki, kar a kawo mun farmaki hatta ta ƙarƙashina.
Shi ma ka kare ni. Wannan addu'a Annabi sallallahu alaihi wasallam ya sunnanta ma bayin shi su rinka yin wannan addu'an da safiya da maraice, domin shi ne Allah tabaraka ta'ala mai karewa. Allah tabaraka ta'ala yana cewa, yana nuna mana shi ne ke karewa. Qul ara'aytum in akhadha Allahu sam'akum wa absarakum wa khatama ala qulubi man ilahun ghayrullahi atikum bih. Allah ya ce ka gaya musu, meye tunaninku, meye kuke gani in akhadha Allahu sam'akum, kuna zaune kawai sai Allah ya ɗauke maka ji, da kana ji kawai ka dawo baka ji. Wa absarakum, Allah tabaraka ta'ala kana kallo Allah ya ɗauke kallon, ya ɗauke ganin. Wa khatama ala qulubikum, ya sa murfi ya rufe zukatanku. Ya kuke tunanin Allah ya muku haka? Ya ɗan bare muku zukata, ai ta wa'azi, ai ta gaya maka wato hukuncin Allah, ai ta gaya maka ayoyin Allah, ai ta gaya maka hadisin Annabi sallallahu alaihi wasallama. Zuciyar a rufe take, ba ta jin komi, kuma ba ta ganin komi, kuma ba ta yarda da komi. Allah tabaraka ta'ala shi ne fa ya kiyaye maka jinka. Wannan jin da baka gode ma Allah da shi ba, ya yi maka ji, kuma ya bar wasu su kuma ba sa ji, ya cire musu ni'imar ji. Ba fa baya son su ba ne, ya jarraba su ne. Kai kuma da ya baka ba ya fi son ka ba ne a kansu ya sa kake ji, ya jarraba ka ne. To yaya, ka gode? Ka ji abin da ya yadda a ji? Ko ku kana jin haramun? A'a, duk wani zance mara kyau kar ka ji shi, haramun ne. Ababen da aka hana ji, kar ka mai da kiɗe-kiɗe wato abin jinka ko da yaushe. Kai baka da abin ji, wani bai bacci sai da kiɗa. In bai kunna kiɗa ya kunna disco ba, ba zai iya bacci, baccin ma ba zai zo mishi ba. Ka gode ma Allah tabaraka ta'ala niman da ya maka na ji? Ka ji Ƙur'ani, ka ji hadisai, ka ji addu'o'i, ka ji wa'azi, ko ka ji abin da Allah bai so ne? Haka gani, mun gode ma Allah akan idon da ya mana muna gani, ya yi mana ni'iman idan dina da muke gani. Wasu suna nan kaga idan su dara-dara manya-manya amma baya gani. Wani baya gani sai ya ƙara da gilashi. Gilashin ma kaga mataki-mataki, wani gilashin shi dan siriri, in ya sa dan siriri zai gani, wani sai ya sa gilashi mai kaurin gaske zai gani, wani gaba ɗaya ma bai ganin, ga idan dara-dara amma baya gani gaba ɗaya. Wani ma ba ma idan dara-dara ba, idan ma ƙwayan idan ma bayi da shi, Allah ya ƙwace gaba ɗaya. Ka gode kai da ya baka? Su da ya karɓa da gare su ai ba baya son su ba ne. Kai kuma da ya baka dara-daran idan dina kana kallo kyar, ba ya baka ba ne din ya fi son ka wato a kansu. Wa nabluukum bil khairi wa sharri fitna wa ilana turja'un. Za mu jarrabe ku da alkhairi, in ji Allah tabaraka ta'ala. Za mu jarrabe ku da sharri, in ji Allah tabaraka ta'ala, kuma izuwa gare mu za ku koma. An baka alkhairi, jarraba ka aka yi, za ka gode ko ba za ka gode ba? Liyabluwani a ashkur am akfur. Ya baka ne ya jarraba ka, za ka gode ko za ka butulce? Hakanan kuma in ya jarrabe ka da sharri, ya jarrabe ka ne ya gani za ka yi haƙuri ko za ka yi raki, ko kuwa za ka yi ƙorafi, ko kuwa za ka ce kai Allah baya son ka, ko kuwa za ka ce kai mai kai ma Allah ne, duk abin da ka taɓa sai ya tarwatse. Jarabawa ce Allah yake maka. Saboda haka ka zama na Allah, ka zama kana kallon abin da Allah tabaraka ta'ala ya yarda da shi, ya kiyaye maka rayuwanka. Ka kalli irin haɗin ran da kake hawa, amma ka ganka lafi lafiya, ka fita ba wata matsala, ba wata damuwa. Ka kalli yadda muke yawo a sararin samaniya a cikin jirgin sama. Me ke riƙe jirgin?
Wani ya ce duk magana ce, wallahi Allah da yake riƙe jirgin. Kaga tsakaninka da ƙasa kilomita nawa, feet nawa, tako nawa tsakaninka da ƙasa. In jirgi ya yi sama, ya yi sama, giragije da kake ganin su a saman su, a saman ka za gansu a ƙasanka. Allah ya ɗaukaka ka har sararin samaniyan nan kuma ya sauke kalami lafiya ya kare ka. Haka nan ka hau ruwa kilomita mai yawa a cikin teku, ba gida gaba ba gida baya, kana cikin kariyan Allah. Me kai ma Allah don ka nuna mishi ka gode? Kar ka zama idan ka shiga damuwa za ka roƙi Allah ya kare ka. Kana sararin samaniya za ka rinƙa kiran Allah, za ka ji kana son Allah, kana gudun saba mishi, amma kana saukowa sama shikenan. Wani malami yake cewa nadu'u fil bahri an yunji safinatana. Yace idan mun shiga cikin teku sai kaga muna kiran shi domin ya kare, ya tseratar da jirgin ruwanmu. Fa in wasalna ila shati asinahu. Yace muna zuwa gaba kafin ma mu sauka za mu fara saba mishi. Wallahi wannan na da ne, amma na yanzu wani barna, wata barnar, wani saba ma Allah, wani fito na fito da Allah ma sai an shiga tsakiyar teku ake yi, a yi fati na tsiraici, fatin shan giya, fatin saba ma Allah, wai sai an shiga tsakiyan kogi, tsakiyan teku ake saba ma Allah. Na da ne in sun shiga teku suke kiran Allah cewa ya tsira da su, in sun zo gaba su saba mishi. Na yanzu wato taurin kansu ya wuce haka. Hakanan ya ce wa narkabul jawwa fi amnin wa fi da'atin. Za mu hau jirgin sama cikin wato amn, cikin kwanciyar hankali da jin daɗi, ba wani tashin hankali. Jirgi yi sama da kai, ya ɗibe ku sama da mutum 500, ya ɗibi kayan ku tireloli da yawa, ya sha mai tanka-tanka da yawa, kuma yi sama, yi sararin samaniya. Saboda duk lokacin da jirgi ya fi girma ya fi lulawa can sama. A haka kuma wasu kaga sun mai da al'amuransu zuwa ga Allah, suna sauka su saba mishi. Wallahi wasu sai sun hau sararin samaniyan ma suke saba mishi. Wasu sai sun hau sararin samaniyan ne ma suke wato fusata shi. Ya ce fama saƙadna li'anna al-hafiz Allahu. Ya ce mun hau sararin samaniya mun yi sama, wallahi ba mu faɗo ba. Me ya hana mu faɗowa? Karka ce mun wannan muharrikat ɗin, karka ce mun wannan fankokin, karka ce mun wannan fuka-fukin na jirgi, wallahi ba su ba ne. Fama saqadna li anna al-hafiz Allahu. Ba mu faɗo ba ne lokacin da muka hau jirgin sama, saboda ba wanda yake kiyayewa sai Allah. Shine ya kiyaye mu kar mu faɗi, shine ya kiyaye mana rayuwar mu, shine ya kiyaye mana dukiyar mu, shine ya kiyaye mana lafiyar mu. Mu hau sama ko mu sauko lafiya lau. Kar mu yi amfani da ni'imar da Allah tabaraka ta'ala ya yi mana domin mu saba mishi, mu husata shi. Wallahi Allah tabaraka ta'ala yana da haƙuri, amma in ya tashi kamu to yana ma mutum kamun kazan kuku ne, in ji Bahaushe. Yadda in ya kama ka wallahi baka isa ka kubuce ba. Mu kiyaye sosai. Allah tabaraka ta'ala shi ke kare mu, shi ke kare mana rayuwar mu, shi ke kare mana komi namu. Saboda haka sunan Allah Al-Hafiz Yana aiki a cikin rayuwarmu ko da yaushe. Kuma kullum kana roƙon Allah, idan baka yi da yanzu ka fara, ka roƙi Allah ya kare ka ta samanka, ka roƙi Allah ya kare ka ta hagunka da damanka, ka roƙi Allah tabaraka ta'ala ya kare ka ta ƙarƙashinka, kar wani mugun abu ya zo ya same ka. Kuma shine mai karewa. Jama'a masu kallon mu, an ce in dakata a nan domin lokacin da aka ɗebo mun filin ya ƙare. Sai in Allah tabaraka ta'ala ya ƙara haɗa mu haɗuwa ta gaba, za mu ci gaba daga inda muka tsaya. Wallahu alam, wa sallallahu wa sallam ala nabina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
لأنك الله قلبي كله أمل، لأنك الله روحي ملؤها الألق، لأنك الله لن أختار لي ملكا، أنت العظيم الذي في ملكه.